Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau an wallafa wani bidiyo dangane da rashin lafiyar Maryam Yahaya, kamar yadda zancen ya karaɗe shafukan sada zumunta, wanda Maryam Yahaya ta kasance dai ta kwana biyu tana wannan jinya, wanda har a gadon asibiti ta yi sallah da kuma bikin birthday ɗinta. Kafin dai kawo muku wannan cikakken bidiyo wanda ya ɗauki hankalin masoya Maryam Yahaya, ku daure ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon namu. Waɗanda wannan ne farkon zuwansu wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wato dai rashin lafiyar Maryam Yahaya ya ɗauki hankalin masoyanta, wanda har ya gigita wasu daga cikin abokanan sana'arta, domin Maryam Yahaya dai a kwanakin baya, idan ba za ku manta ba, an tabbatar da wata rashin lafiya wacce ba kowa ne ya sani ba, wacce a lokacin ake cewa asiri aka yi mata har take wannan rashin lafiya wacce ba a saba ganin ɗan adam yana wannan rashin lafiya ba. Bayan wannan magana ta wuce, a 'yan kwanakin nan ko kuma watannin baya, Maryam Yahaya ta kamu da wata rashin lafiya wacce ake ganin tana ramewa a hankali a hankali, wanda ta ɗauki watanni a cikin wannan yanayi kafin dai ta kai ga ta kwanta a gadon asibiti, wanda ta shafe har wajen wata 2 da ɗoriya a gadon asibiti. Wanda yanzu an wallafa wani bidiyo wanda a account ɗinta aka wallafa wannan bidiyo wanda zai sharewa duk wani masoyin Maryam Yahaya tantama akan rashin lafiyar tata, wanda wannan bidiyo zai sa ka tausaya kuma ka yi mata addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara mata sauƙi, wanda masoyanta na haƙiƙa sun ji ba daɗi sakamakon wannan rashin lafiya da ta shiga. Kafin dai nuna muku wannan bidiyon, an yi ta zarge-zarge a wannan rashin lafiyar ta Bima akan wani asirin ne, kamar yadda aka yi zargi a baya. Wannan ma ana zargin cewar wani asirin ne aka ƙara yi mata, amma fa ba daga bakin Maryam Yahaya wannan zargin ya fito ba, ya fito ne daga bakin masu sharhi kan irin waɗannan abubuwa, wanda sharhin su zai iya zama gaske ko kuma akasin haka. Wanda Maryam Yahaya ta ce typhoid ne yake damunta. Ga dai bidiyon nan kai tsaye ku kalla daga bakin Maryam Yahaya.
Kuma ki mana godiya, mu ƙara zuwa kuma mu ƙara godiya iyayenki. Allah saka miki da kisa.
Bayan ganin wannan bidiyo, sannan yanzun nan idan kuna biye da mu za mu sa muku muryar Maryam Yahaya, cikakkiyar hira da aka yi da ita da irin abubuwan da ta faɗa kan zarge-zargen da ake yi na cewar an mata asiri, wanda wannan hirar da aka yi da ita, ita za ta share muku tantama. Kai tsaye dai yanzu za mu je ga sako muku muryar idan kuna tare da mu, kuma ku saurari wannan abin da ta faɗa, domin ta haka ne za ku isar da ainihin saƙon abin da ya faru. Amma idan baka saurara duka ba, za ka iya kai saƙon da yake ba cikakke ba. Ga dai muryar Maryam Yahaya kai tsaye da aka hira da ita a gadon asibiti.
To, Maryam Yahaya, ya jiki?
Jiki alhamdulillah, dan ni yanzu ma na riga da na samu sauƙi.
To, kamar tun yaushe, tsawon wani lokaci ne baki da lafiya?
Gaskiya zan yi kaman wata ɗaya haka.
To, kamar menene ke damunki?
Na yi typhoid da malaria ne. Ina kan yin shi, to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya.
To, amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makaru ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci.
Gaskiya ni ba jifa ba ne ba, don ban ba san shi ba.
To, kamar dama can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka, wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaƙa da cewa ko wani abu aka yi miki?
A'a, ba ni da iska don ban taɓa yi ba.
To kamar yanzu ya kike jin ƙarfin jikinki?
A jikina yanzu gaskiya alhamdulillahi. Kawai dai sai dai irin dai rashin ƙwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali ƙwari yake zuwa.
To kamar yanzu yanayin zafin ciwon?
A'a, yanzu gaskiya bana jin zafin ciwon komai, bana ji.
To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wane irin gudunmawa ko ƙarfin gwiwa suka ringa baki tsawon wannan lokaci?
Gaskiya babu wanda bai bani ƙarfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, maza da mata. Na gode.
To jama'a, kun ji dai daga bakin jaruma Maryam Yahaya abubuwan da ta faɗa domin sharewa masoyanta tantama. Ga masoyanta, ko kuma mu ce dama ce wannan ga duk wani masoyinta, yana iya mana comment da yi mata addu'a, domin su ma jaruman suna bibiyar irin waɗannan kafafen sada zumunta su ga irin masoyansu. To yanzu ga masoyin Maryam Yahaya, za ka iya yin comment ka faɗi kuma abin da kake so ka faɗa dangane da rashin lafiyar tata, addu'a ce da kai ko kuma kalaman ƙwarara gwiwa domin ta gani ta ji daɗi. Idan kai comment ɗin nan za ta iya gani ta ji daɗi, wanda hakan zai faranta mata rai kuma zai ƙara mata ƙwarin gwiwar cewar tana da masoyan da suka damu da rashin lafiyar tata. Maryam Yahaya dai sanin kanku ne ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda ludayinsu ke kan dawo a masana'antar ta shirya fina-finai na Kannywood a jadawalin mata, wanda Maryam Yahaya ta kasance kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke da ƙarancin shekaru a cikin masana'antar ta Kannywood. Sanin kanku ne dai Maryam Yahaya ta yi fitattun fina-finai wanda ta taka rawar gani a cikin waɗannan fina-finai, wanda tun daga farkon fim ɗinta mai suna Mansur wanda ta fara yin ko kuma ta fara acting a matsayin abin da ya ba wa kowa mamakin ta yi, wato ta taka rawar gani ta inda ake mamakin cewar ba a yi zaton za ta taka rawa kamar wannan ba. Bacin wannan dai ta yi fina-finai da dama, wanda tun daga fim ɗinta na farko wato Mansur ɗin har zuwa fina-finan da ta yi kafin kwanciya rashin lafiyarta, duk wani fim da za a sa jaruma Maryam Yahaya takan sami lambar yabo, kama daga kan jarumai waɗanda suke na cikin wannan fim zuwa furodusoshi da kuma masu ba da umarni wato daraktoci, har kama zuwa kan masu kallo suna jinjinawa Maryam Yahaya kan irin ƙwazo da take yi wajen ganin ta farantawa mai kallo, har zuwa darakta da kuma furodusoshi da sauran masu sharhi kan fina-finan na masana'antar ta Kannywood. Jama'a, muna ta bayani, mu ma ya kamata a duba mu a rattaba mana alamar subscribing, domin ta haka ne za ku dinga samun bayanai kan abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood da ma wasu gurare daban-daban, domin don ku muke yin bincike mai binciken ƙwaƙwaf domin mu kawo muku irin abubuwa da kuke da buƙatar ku ji su. Saboda wasu za ka ga ba sa Najeriya kuma Hausawa ne, wasu suna Saudiya, wasu Amerika, wasu sassa dai na duniya, wanda kuma babu inda za su samu cikakkun bayanai akan fina-finan Kannywood ko kuma labarai namu na nan gida. To sai ta irin hanyar kafafen sada zumunta kamar irin su YouTube ɗin nan namu. To don haka albishirinku, ku danna mana subscribing kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ƙara mana ƙwarin gwiwar zaƙulo muku da kuma binciko muku irin abubuwan da kuke da buƙatar sake sani a masana'antar har izuwa ma labarai namu na gida. Kada ku manta da yi mana liking bacin kun yi mana comment ɗin, kuma kada ku manta Ku faɗi albarkacin bakinku dangane da rashin lafiya ta Maryam Yahaya, kama daga kan yi mata addu'a ko kuma kalaman ƙwarara gwiwa ta inda za ta san cewar akwai masoyanta a sassa na duniya. Kuma kukan iya bayyana daga wace ƙasa kuke da kuma irin addu'ar da za ku yi wa jaruma Maryam Yahaya. Muna godiya.